Gaskiya an samu canji sosai, komai kyauta ne, tunda hatta da hoto ma ana yi kyauta, magunguna kyauta. Saɓanin da da zaka fita ka sha wahala, tunda ko neman maganin ma ai aiki ne.
Nasara FM gidan rediyon mu, amanar talaka. Wa'azantarwa, nishaɗantarwa, mu ne kan gaba. Shirye-shiryen
Harkokin kiwon lafiya na daga cikin abubuwan da gwamna ya yi alkawarin bawa muhimmanci a lokacin da yake yakin neman zaɓe. Zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na ci gaba da samun yabo daga majinyata a asibitin kula da ƙananan yara na Hasiya Bayero. A tattaunawanmu da muka yi da wasu daga cikin iyaye mata da suka kawo 'ya'yansu wannan asibiti, sun bayyana jin daɗinsu kamar haka.
Wallahi azimu, komai kyauta ake bamu. Yau kwana na 10 ko sirinji ban siya ba, allura har da ta 7,000 an yi wa ɗana. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya masa ruko. Duk waɗanda suke da sa hannu a abin da Allah ka toshe musu basirar da ko a nan gaba ma suka ce za su irin wannan, Allah kar ka ba su nasara.
Alhamdulillah, ba shara, ba hantara, ba cin mutunci.
Kuma magani kyauta.
Magani kyauta, komai kyauta.
To Hajiya, daga ina aka zo?
Daga Gadon Ƙaya.
Me suna?
Fatima.
Me kaki wannan asibiti na Hasiya Bayero na ƙananan yara?
Yaro na na kawo, bashi da lafiya.
To ya kika tadda yanayin asibitin? Kamar yadda gwamna ya faɗa komai kyauta ne, haka ne ko akwai akasi?
Gaskiya an samu canji sosai, komai kyauta ne. Tunda hatta da hoto ma ana yi kyauta, magunguna kyauta. Saɓanin da da zaka fita ka sha wahala. Tunda ko neman maganin ma ai aiki ne, ko da kuɗin ka, ballantana ma wasu ba su da shi. Mu kam dai alhamdulillah, mun gode wa mai girma gwamna.
Ga ɗan jaririn ki, ya sunansa?
Sunan shi Abba Kabir.
Abba Kabir.
Eh.
Wasu iyaye maza da ke tiritiri wajen ganin matansu sun kawo 'ya'yansu asibitin sun bayyana mana ra'ayinsu kamar haka.
Sunana Alhaji Ridwanu Haruna daga Limawa Hotoro, karamar hukumar Tarauni.
Ga ka asibitin Hasiya Bayero, me ya kawo ka?
To alhamdulillahi, cikin yardar Allah mun tashi da larura, yarinya ce haka karama ba ta da lafiya. Shine muka kawo ta asibiti. Kusan dama kusan wannan ba shine karo na farko ba tunda Allah ya sa wannan asibiti ya dawo hannunmu mu al'ummar jihar Kano. Kuma Allah cikin ikonsa, gaskiya muna ganin ci gaba kuma muna jin daɗi kamar yadda ake zuwa, kaga dai yadda abubuwa suke faruwa, yadda ake zuwa mu bi layi, komai layi, kwara kai haƙuri ka bi layi, za ka karɓi kati, za ka ga likita. Allah cikin ikonsa kuma ana ba wa magunguna kyauta.
Kun tabbatar da ana ba da maganin kyauta?
Ana ba da magunguna kyauta. Kai ka gani, shaida ne ga yadda ake layi. Ai in ba dan kyauta ake ba da magunguna nan ba, ai ba za ka ga tarin al'umma haka ba.
Su ma wasu daga cikin ma'aikatan asibitin sun bayyana yadda asibitin ke da matuƙar muhimmanci ga al'ummar jihar Kano.
Kam saboda ina zaune ne a matsayin mai yin voluntary saboda taimakon addinin Musulunci da taimakon kaina kafin Ubangiji ya dube ni na samu aikin yi.
Kin fuskanci wannan asibiti na Hasiya Bayero lokacin da mai girma gwamna ya dawo da shi mallakin al'ummar jihar Kano. Ya kuke ganin marasa lafiyan da suke zuwa wannan asibiti?
Gaskiya ba abin da za a ce sai masha Allah, saboda kullum ni ga nauce ba jiyau ba.
Harkokin kiwon lafiya na daga cikin abubuwan da gwamna ya yi alkawarin bawa muhimmanci a lokacin da yake yakin neman zaɓe. Idan ba ku manta ba, ana zargin gwamnatin da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje da cefanar da asibitin ga guda cikin jigajigan gwamnatin, wanda har aka sallami ma'aikata da majinyata zuwa asibitin Muhammadu Buhari da ke kan titin zuwa gidan adana namomin daji, wato Zoo Road. Kwanaki kaɗan bayan rantsar da shi, Abba ya ziyarci asibitin tare da kwato shi zuwa ga al'ummar jihar Kano da kuma ba da umarnin gyara asibitin da zuba kayan aiki na zamani. Bayan kammala aikin asibitin, gwamna ya jagoranci sake buɗe asibitin, wanda ya yi jawabi kamar haka.
Mutum ɗaya kacal ya kwashe wa al'umma dukiyoyi, ya cutar da 'ya'ya, shi ma yana da 'ya'ya. Amma aka fitar da su, aka sai da shi miliyan 6. Wani abu ya tayar mana da hankali. Tun muna kamfen muka yi alkawari in Allah ya ba mu dama da wannan asibitin za mu samu.
Yau cikin ikon Allah, Allah ya ba mu dama, mun zo mun gyara asibiti, mun sa duk wasu na'urori da ya kamata a sa, mun sa gado, fitilan ma ba mu yadda da fitilan NEPA ba, saboda kada 'ya'yanmu da jikokinmu a ɗauke wuta su shiga wani hali. Mun saka wutar sola a wannan asibiti, awa 24 yara ba sa cikin duhu.
Haka kuma ya shiga tare da duba halin da majinyatan ke ciki, har ma ya jaddada musu cewa komai kyauta ne a asibitin, duk kuma wanda ya ce su ba shi ko da sisin kwabo, to tabbas gwamnati za ta ɗauki mataki a kansa. To masu kallo da sauraro, ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Lakcara ya taimaka wajen tace hoto. Ni Amir Abdullahi Kima Darmanawa da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tallace-tallace ga masauan gaba, mita 98.5 nasarar mu ce.
Musab's